Oga Habib, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Haka ya gama yi ma kanshi kirari, sannan ya ɗauki wani baƙin abu mai kamar ɗinya ya ce, "Wannan abin da kike gani, daga kin je gida yanzu, za ki jiƙa shi a ruwa ya kwana. Tom ruwan ne za ki ba yarinyar ta sha, shi ma yaron ya sha." Wata muguwar dariya ya yi sannan ya ce, "Aikinki ya gama ci, yarinya." Godiya sosai Hajiya Murja ta yi mai, sannan ta kama hannun Farida suka bar gun. Suka je inda suka yi fakin ɗin motarsu suka shiga, suka kama hanyar gida. Suna cikin tafiya Farida ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Mommy, ni fa gaskiya ban yarda da abin da malamin nan ya ce ba. Gaskiya ni ba zan bari ya kusanci ƙazamar yarinyar nan ba. Kuma ko ba ma haka ba, ni dai ina kishin haka." Kallon baki da hankali Hajiya Murja ta yi ma Farida. Sannan ta ce, "Yanzu ya kike so a yi? Kina ji dai abin da ya ce, haka ne kaɗai makaran abin. Amma idan kina da wata shawarar tom." "Eh, ina da ita, Mommy." Farida cikin shagwaɓa ta fara yi ma mahaifiyarta bayani. "Mommy, ni dai gaskiya ban yarda da maganar malam ba. Ina jin kishin a ce Oga Habib ya kusanci yarinyar nan. Gaskiya ina jin kishin hakan sosai, Mommy. Don Allah a yi wani abun. Ba sai Oga Habib ya kusanci Hassana ba." Hajiya Murja hannun Farida ta kamo ta ce, "Farida, ki yi haƙuri. Saboda malam mai biyan buƙata dole, abin da zai yiwu yake yi. Amma tunda kin ƙi yarda, yanzu idan na kira shi, me kike son in ce mai?" Mommy ce mai zaki, ko nawa ne zaki biya shi. Duk yadda zai yi ya yi ya karya abin ba tare da Oga Habib ya kusanci Hassana ba. Zaki bashi ko nawa ne. Hajiya Murja kiran malam mai biyan buƙata dole ta yi. Yana ɗagawa ta ce, "Hello malam, dama Farida ce ta ce wai babu yadda za a yi, dole sai Habib ya kusanci yarinyar nan. Don Allah idan akwai yadda za a yi malam, don Allah zan biya ko nawa ne. A taimaka min, a biya mana buƙatar nan." Cikin faɗa-faɗa malam mai biyan buƙata dole ya ce, "Hajiya, tun farko fa sai da na faɗa muku ni abin da zai yiwu nake yi. Don haka hakan ne kawai makaran abin. Dole sai yaron ya kusance ta sannan." Yana faɗin hakan ya kashe wayar shi. Da yake wayar a sifika yake, shi yasa Farida ta ji duk abin da malam ya ce. Hajiya Murja kallon Farida ta yi ta ce, "Farida, kin dai ji abin da malam ya ce ko? Don haka ki yi haƙuri. Kin ga dai ita yarinyar raba ta da gidan ma za a yi." Farida cikin shagwaɓa ta ce, "Mommy, na ji na yarda, amma ni ina gudun matsala ne. Idan fa aka samu kuskure." Hajiya Murja cikin kwantar ma da Farida hankali ta kamo hannunta ta ce, "Farida, wallahi kin ji na rantse, ko zan ƙarar da abin da na mallaka ne sai kin auri Habib. Don haka kar ki ji komai, ni na san waye malam mai biyan buƙata dole. Shi fa aikin ma da ba zai iya ba, baya amsar shi. Kar fa ki manta, ko yanzu daga gurinmu aka samu matsala, ba daga gun malam ba. Tun farko da a ce kina gun abin ya riski Habib, da yanzu an wuce gun. Don haka ki kwantar da hankalinki, in dai Habib ne, ki ɗauka kin aure kin gama." Farida cikin jin daɗi ta rungume mahaifiyarta ta ce, "Mommy, wannan shine burin rayuwata, in auri Oga Habib. Kai Mommy, Allah da na fi kowa sa'a, ga kyau ga ilimi Mommy, uwa uba ga kuɗi." Ita dai Hajiya Murja murmushi kawai ta yi ma Farida, bata ce komai ba. Nan dai suka yi ta firarsu. Daidai junction ɗin area gidan su Habib, Hajiya Murja ta yi fakin. Kallon Farida ta yi ta ce, "Farida, ki hau napep ki ƙarasa. Ba na son idasawa ciki. Idan Hajiya Turai ta tambaye ki ina kika je, ki ce mata guna kika zo. Na ce gobe zan zo gaida Habib. Gobe zan zo gaida Habib." Tunda ruɗewa ta manta bata faɗa min ba. Farida napep ta samu ta hau ta ƙarasa da ita gidan. Ɓangaren Bilya ko, tunda Hajiya Turai ta bashi maganin Habib, ya samu Musa suka.
Ya samu Musa suka shiga ba Habib maganin. Zaune suka iske Habib inda yake zama. Habib na ganin shigowar su Bilya ya yo kansu kamar yadda ya saba. Nan fa su Bilya suka riƙe Habib. Sai dai ina, Habib ya fi ƙarfinsu. Don duk yadda suka so su ɗura ma Habib rubutun, abin ya ci tura. Dole suka haƙura suka rabu da shi. Daga ƙarshe suka sa shi a bedroom suka rufe shi. Suka gudu. Bilya kusan karo suka ci da Farida. Ita kuma lokacin za ta shiga falon Hajiya Turai. Shi ma kuma ya taho da saurinsa, yana nishin wujijjiga shin da Habib ya yi. Hajiya Turai na zaune Bilya ya ƙaraso inda take. Bilya cikin alamun damuwa ya ce, "Hajiya, wallahi duk yadda za mu yi mun yi, amma Oga Habib ya ƙi shan rubutun nan." Hajiya Turai da ta rasa abin da za ta ce kawai sai ta sa kuka. Bilya cikin damuwa ya ce, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Shi kukan babu abin da zai miki. Insha Allah, Oga Habib zai ji sauƙi nan ba da daɗewa ba. Hajiya, don Allah, in dai don maganar rubutu ne, ki yi haƙuri zai sha. Ga shi nan na sa a kira min Hassana." Bilya bai rufe baki ba sai ga Hassana ta shigo. Hassana cikin girmamawa ta gaida Hajiya Turai sannan ta ce, "Oga Bilya, ga ni an ce kana kira na." Bilya kallon Hassana yayi ya ce, "Hassana, don Allah magani zaki ba Oga Habib da abincin shi." Hassana cikin sanyin murya ta ce, "Tom Oga Bilya." Bilya miƙa ma Hassana maganin yayi. Hajiya Turai kallon Bilya ta yi, jin bai ce ma Hassana da na 12n dare ba. Ta ce, "Bilya, na daren fa, wa zai bashi?" Kafin Bilya ya yi magana Hassana ta yi wuf ta ce, "Ni zan bashi Hajiya." Hajiya Turai cikin jin daɗi ta riƙe hannun Hassana ta ce, "Hassana, na gode, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi." Da amin Hassana ta amsa. Hajiya Turai kallon Bilya ta yi ta ce, "Bilya, don Allah, taimakon da kai kuma za ku yi min kai da Musa. Idan Hassana ta ba Habib maganin 12n dare, ku kuma don Allah sai ku je ku fito min da ita. Ku fito min da ita. Alabashi sai ku kawo ta wajena ta kwana." Bilya cikin girmamawa ya ce, "Insha Allah Hajiya, ba damuwa." Hassana bayan ta amshi rubutun da za ta ba Habib, kallon Hajiya ta yi, cikin sanyin muryarta ta ce, "Hajiya, duka za a bashi yanzu?" "A'a, wannan na farar gorar shine na 12n dare. Wannan kuma sai gobe ma za a fara amfani da shi." Hassana ɗaukar maganin Habib ta yi, sai abincin shi, ta nufi part ɗin Habib ɗin. Farida da kallo ta bi Hassana, a cewar ta samun guri. Wato yau ma a nan za ta kwana. Wani tunanin ne ya zo ma Farida, aiko da saurinta ta tashi ta fita. Don Hajiya Turai na mata magana ma, sai ce mata ta yi za ta dawo yanzu. Farida na fita waya ta ɗaga ta kira mahaifiyarta. Hajiya Murja na ɗaga kiran Farida ta ce, "Mommy, dama wata dama ce ta samu yanzu. Yarinyar nan yanzu za ta kai ma Oga Habib maganin shi. Shine na ce me zai hana mu yi amfani da damar nan mu ba su maganin su sha. Tom kuma sai na tuno Malam ya ce sai an jiƙa shi ya kwana tukun. Shine na kira ki ki kira Malam ki mai bayani idan zai yiwu tom kawai mu yi amfani da damar nan mu ba su maganin." Hajiya Murja cikin gamsuwa da maganar Farida ta ce, "Shikenan Farida, bari in kira Malam a waya in faɗi mai." Hajiya Murja, Malam mai biyan buƙata dole ta kira. Yana ɗagawa ta ce, "Hello Malam, dama Farida ce ta kira ni yanzu. Wai yarinyar da ake so a ba ma maganin da ka ba da ita da Habib. Tom shine wai yanzu haka yarinyar za ta shiga ɗakin Habib ɗin. Shine idan ba damuwa muke so mu yi amfani da damar nan mu ba su maganin su sha. Tom amma kuma ka ce sai an jiƙa maganin a ruwa ya kwana sannan. Shine na ce ko za a iya yin amfani da shi a yau ɗin nan?" Daga can ɓangaren Malam mai biyan buƙata dole ya ce, "A'a, ba damuwa, ku ba su su sha. Gobe sai ki zo da wuri ki amshi na barin yarinyar gidan." Hajiya Murja godiya ta yi ma Malam mai biyan buƙata dole. Sannan ta kira Farida don yi mata bayanin abin da ya ce. Farida na ɗagawa Hajiya Murja ta ce, "Hello Farida, ya ce za ki iya ba su."
Sannan ya yi min albishir ɗin gobe-goben nan yarinyar za ta bar gidan ma baki ɗaya, gudun matsala ma. Farida cikin jin daɗi ta ce, "Shikenan Mommy, sai anjima. Bari in yi sauri in ba yarinyar kafin ta wuce." Farida na faɗin hakan ta kashe wayarta ta nufi falon Hajiya Turai. Farida na zuwa cikin hikima ta ɗauko maganin a cikin jakarta sannan ta fita. Fat ɗin Habib ta nufa. Farida na zuwa ta fara knocking ɗin ƙofar. Hassana tasowa ta yi ta buɗe mata. Farida na shigowa Habib ya yo kanta. Da gudu Farida ta fita. Hassana kuma ta yi saurin rufe ƙofar. Farida wajen window ta koma tana kiran Hassana. Habib na riƙe da Hassana katakam. Hassana ta ji kiran da Farida ke mata. Hassana kamar yadda ta ji ma'aikatan gidan na ce ma Farida, ita ma haka ta ce, "Anty Farida, gani." "Yauwa Hassana, dama Mommy ce ta ban maganin nan ta ce in kawo miki ki sha." Hassana cikin mamaki ta ce, "Anty Farida, ko dai in ba Oga Habib ya sha?" Farida cikin ɗaurewa ta ce, "Ke, ni ban da hankali ne da ba zan gane ke aka ce ba? Kowa ta bashi ya sha, ni ma ban san na meye ba. Ga na Oga Habib ma, shi ma ta ce a bashi ya sha." Hassana ko da yake bata kawo ma ranta komai ba, ba tare da fargabar komai ba, Farida na miƙa mata maganin, Hassana ta ɗaga kai ta shanye maganin. Allah sarki Hassana, ba tare da fargabar komai ba Hassana ta shanye. Sannan ta miƙa mata na Habib ɗin ta ce, "Shi kuma ki bashi wannan." Farida na faɗin hakan ta juya ta tafi da saurinta, gudun kar Allah ya kawo Bilya gun. Hassana ko amsar na Habib ta yi, ta koma ta kama hannun Habib ɗin ta ce, "Oga Habib, mu je ka gama cin abincinka sai ka sha magungunanka." Hassana kafin su ƙarasa kan gurin cin abincin, ta ji wani irin abu ya tsargan mata tun daga kanta har tafin ƙafarta. Hassana cikin wani irin sabon yanayin da ya riski kanta yanzu-yanzu, ta tsaya cak ta kasa tafiya, tana mamakin abin da ke damunta. Don abin tana jin shi kamar duk saƙon ƙaruwa yake yi. Hassana cije lips ɗinta ta yi tana mai dukan addu'ar da ta zo bakinta. Hassana cikin tsoron halin da take jin ta, ta samu ta lallaɓa ta miƙa hannu ta ɗauko maganin Habib ɗin ba tare da ta san kowanne ba, ta ɗauko ta miƙa ma Habib. Habib ko ana bashi magani ya amsa ya shanye duka. Hassana ko da take jin wani irin abu da ta kasa gane ko menene, cikin fitar hayyaci Hassana ta fara tuɓe kayan jikinta. Haka Hassana ta yi ma kanta tsirara haihuwar uwarta, tana mai dafe da mararta. Ta fara takowa har izuwa inda Habib yake. Hassana na zuwa ta faɗa kan Habib. Hassana cikin fitar hayyaci ta faɗa inda Habib ɗin yake. Haka Hassana ta yi ta juyi akan wajen da yake, tana goge jikinta akan Habib. Habib dai kallonta kawai yake ba magana. Hassana hannu Habib ta kamo tana shashafawa a jikinta ko za ta ji sauƙin yadda take ji. Hassana ta kai wani dogon lokaci bata ji wani sauƙi ba daga yadda take jinta. Ana haka ta ji knocking ɗin ƙofar Bilya. Cikin azaba ta tashi ta shige bedroom ɗin Habib. Shi kuma Habib dama ya zama bita zaizai. Duk inda Hassana ta yi yana biye da ita. Haka ya tashi da sauri ya bi ta. Kusan a tare suka faɗa kan bed ɗin. Bilya ko kallon Musa yayi ya ce, "Musa, kaga sai bubbuga ƙofar nan nake amma shiru. Ko dai bacci ne ya kwashe yarinyar nan? Tom idan hakan ne, ko kaga maganin ma bata bashi ba kenan." Bilya kallon Musa yayi ya ce, "Musa, bari in leƙa ta windon nan in gani." Windon falon Bilya ya leƙa, amma daga Hassana har Habib babu kowa a falon. Musa ne ya kalli Bilya ya ce, "Bilya, kamar nishin mutum nake ji." "Wallahi Musa ni ma na ji." Bilya cikin alamun tsoro da ya bayyanar mai ya ce, "Musa, lafiya kuwa? Ko dai Hajiya za mu yi ma magana? Ni fa gaskiya abin ya fara ban tsoro. Tom nishin waye haka? Ni fa Musa ina tsoron kar Oga Habib ya yi ma yarinyar mutane wani abun." Musa kallon Bilya yayi ya ce, "Malam, duk ka wani tada hankalinka, babu wani abin da zai faru."
Na fi tunanin bacci ne ya kwashe ta. Kuma ka san wani idan yana bacci za ka riƙa jin yana nishi. To masu sauraro.